Waƙa magana ba shi ba.
Shi ya hiddo ta.
To an ba su kuɗin kuma.
Shi ya hiddo ta.
To ina Menene hujjar shi?
An ba da kuɗin ko ba da su ba? Ko audio gare ni.
Me ya hujjar shi na an ba da kuɗin? Kuma ina muku mai rantsuwa da Allah, ina muku mai rantsuwa da Allah, yau da a cewa ga harkai kumandan Sharif ko yana cikin ta ko yana da masaniya kan komi 100 ko menene, wallahi bai wannan abu.
Hamza, ku tsaya ku yi magana da daidai, ku tsaya ku yi magana da daidai.
Da ya ce kuma an ba da kuɗin yau, kumandan Sharif inda an baya kuɗin, inda
Ni ku tsaya, ku tsaya.
Na rantse da Allah kuɗin an ba da su.
a kuɗin da ake ba da an bashi, bai tsaye to yayi wannan magana.
An ba da kuɗin.
Kuma shi ma kaskin da kanshi ya hito ce kuma nan Sharif ya tura mai lambar.
Ku saurara ku jiya, ku saurara ku jiya. Wannan duka wata sarƙaƙiya ce can tsakanin su. Ni abin da nake so abin da nake so in gaya muku, ni ba wai ina zancen ba wai ina zancen masu kuɗi bane.
Hamza, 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 tsaya, Ali Fulani yana so yi mana wata tambaya. Tsaya, Ali Fulani yana so yi mana wata
Ni tambayar da gare ni da dukkan mai hankali, in baka da hankali babu ka cikin tambayar da zani. Dukkan mai hankali, ina da tambaya wanda zai kalubalanta ta, ni a tunanina sai in ga hankalin shi ba cike shike ba, ko kuma a ya ɗauki ɓangare na son rai.
Ko kuma shi mai tambaya ya yi tambayar da ba ta hankali ba, duka tana iya yiwuwa.
Ni bokalkin ne, Hamza, ba ka gane, ba haka ake yi ba Hamza, baka taba shari'a ba.
Ba a'a, ka yi to wata magana ce kamar kana wata magana ce wadda bata kamata ba. Ka yi abin da ya kamata, ka ce kana tambaya, amma zan ce masu hankali, mutum da hankalin shi kamar yadda za kallon abu ba haka wani zai kallon abu ba.
In kuna da hankali, an kawo bokalkin ne na mutane sun karɓi kuɗaɗe, kuma wani shi zo shi na ka muku zancen
Wai sun karɓi kuɗaɗe, mutum nawa ne aka ba kuɗi? Kas inga shi ne ba da kuɗi ko mutum uku ne ba kuɗi?
Yadda duk kuka
Kake nan kana ta wannan magana.
Kuɗin mina ya ba da.
An ce ku ba ku da hankali kai.
Kas shi ne ba da kuɗi.
In kuna da hankali, ƙaramin yaro Ga bokalkin ne bai kawo
Ku ne ba ku da hankali, ku da kuke ɗora abin da ba haka nan ba.
Shi kawo abin da
In kuna da hankali, kun yi magana da ba haka nan take ba.
Kawo abin da zai karyatar sa bokalkin ne kamin su a ce suna da
An gama ƙaryatawa tunda shi wanda ya ba da kuɗi ya fito ya ce wanda kuke zargin ya ba da kuɗi, ya ce shi bai ba da kuɗi ba. Gas da ya ba da kuɗi Su waɗanda aka ba kuɗi sun
Yanzu kuna ji ko?
Kai wanda girman ka ne shi kas girma ga
Kamar girma dan ka ba da kuɗi shi ne baka da girma.
Hamza, ya haƙuri, ishiru da Allah.
Dan Allah ka bar su, wanga mutanen ba su son gaskiya, ka gane, ba su son
masu hankali in ka
Ni na sa abin da yasa nace kai shiru, shiru. Yanzu Ali Fulani, ka ce akwai Tsaya ku jiya.
Na yi shiru, kaftan.
Ka ce akwai vokaluka da an kai, ƙaramin yaro yana yawo da hankalinmu. To mu abinda mun ka sani da abinda mun ka jiya, mu da shi na muka aiki. Duk abun da ba mu jiya ko mun ka gani ba, ba mu aiki da shi. Yanzu kamar cikin abubuwan da tsaya in yi magana, tsaya in yi magana.
Yanzu ku adalci ne ku hana mini yi magana. Ina zuwa.
Bar shi ida, bar shi ida, ka za ka yi magana, bar shi ida za ka yi magana, bar shi ida. Bar shi ida za ka za ka ba da amsa.
Ali Fulani, duka maganganun da za ka yi nan ka yi su cikin gidanka, kuma mutane da yawa sun saurara.
Bar in ya ida za ka ba shi amsa.
Me yasa kuka katse ni?
Mutane da yawa sun saurara duk abubuwan da ka gai, kenan ka bari a tambaye ka, in akwai amsa sai ka ba.
A'a, ban faɗi abin da zan gayi ba. Haruna, Haruna.
Duka
Wallahi duk abin da zaka gai ka gai, har shari kun yi. Ni nan daga haito na ga gaskiya kuka zage ni kuka
Hamza, babu ku bar jaye.
Sun yi su talla.